Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da 'yan uwan Lazira suka fice daga majalisar ƙasar Duma, sai suka nufi bakin teku, domin dama shi ne asalin gatansu baki ɗayansu suka yi jugum, aka rasa mai magana a cikinsu. Tabbas suna cikin tashin hankali da rashin natsuwa. Lokacin da shirin ya yi yawa, sai ɗan autansu mai suna Asifu ya ce, "Kai, ba fa zai yiwu ba muna ji muna gani a ɗauki 'yar uwanmu da 'yarta a miƙa ma azzalumin sarkin nan ba." Babban sai ya daka mai tsawa ya ce, "Kai mahaukaci ne, idan baka haƙura ba yaya za ka yi? Shin kana da ƙarfi ne? Ko takobi a cikinmu babu wanda ya iya riƙewa. Ta yaya za mu fuskanci sarakuna biyu da yaƙi? Kuma ka sani, ko da muna da ƙarfin hana Sarki Musluhu ya miƙa zinariya ga sarkin ƙasar Sin Sibsin Hau, to akwai sarakunan duniya masu farautar zinariya da mahaifiyarta." Kawai sai na ukunsu mai suna Sahib ya ce, "Sam Asifu ba mahaukaci ba ne, tabbas da hankalinsa. Lazira ta mana halacci, mun kasance a cikin baƙin ciki da mummunan talauci, gami da wulaƙanci a ƙasar Duma. Amma daga ranar da mahaifiyarmu ta haifi Lazira, baƙin cikinmu ya yaye, haske ya shigo duniyarmu. To yau shi ne saboda tsoron mutuwa za mu toshe mata nata haske? Tabbas in muka yi haka mun ci amanarta, kuma mun ci amanar iyayenmu." Ya ɗaga murya ya ce, "Ni na san ba ni da ƙarfin jarumta ko yaƙi, amma ina mai rantsuwa da kabarin mahaifinmu, matuƙar ina raye ba zan bari 'yar uwata ta zauna a hannun wanda ba ta so ba." Ai ko da jin haka sai baki ɗayansu zuciyarsu ta ƙeƙashe, suka haɗa hannayensu a guri guda suka yi rantsuwa cewa ko da za su rasa rayuwarsu, to ba za su bari 'yar uwansu da 'yarta Zinariya su zauna a gurin da ba ta so ba. A daidai lokacin ne suka hango sarkin yaƙi Marwan ya tunkaro su, nan fa suka fara tsorata suna ja da baya. Asifu ya daka musu tsawa ya ce, "Haba 'yan uwana, kada ku da za ku tunkari tawagar dakaru sama da miliyan 10 shi ne za ku riƙa jin tsoron mutum ɗaya?" Asifu ya ɗaga murya ya ce, "Duk da yake cewa shi sarkin yaƙi ne, matuƙar ya zo nan da saɓanin ra'ayinmu, to kuwa zai sha mamaki." Kawai sai ya kama kai komo yana muzurai tamkar sadaukin maza. Ko da sarkin yaƙi ya ƙaraso sai Asifu ya tare shi ya ce, "Me ya kawo ka? Shin azzalumin sarkinka ya turo ka ne ka tafi da mu?" Sarkin yaƙi ya dafa kafaɗan Asifu ya ce, "Da kyau, haka ake son namiji da dakakkiyar zuciya. Ina so ne in yi magana da ku baki ɗaya." Suka kewaye shi. Sarkin yaƙi ya ce da su, "Ya ku waɗannan 'yan uwan juna, haƙiƙa ban ji daɗin hukuncin da sarki da 'yan majalisarsa suka yanke a kan 'yar uwarku ba, kuma ku shaida ne a majalisar baki ɗaya. Ni ne na nuna rashin amincewa ta game da wannan hukunci." Asifu ya ce, "To yanzu me ya kawo ka?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ina so ne in taimake ku ku kuɓutar da Zinariya da mahaifiyarta daga hannun dakarun Sarki Musluhu." Babbansu ya ce da sarkin yaƙi Marwan, "A kan me za ka bijire ma sarkinka da yake biyan ka albashi, ya ɗauke maka duk wata matsala na rayuwa, ka taimake mu, mu da ba ma da abin da ya haɗa mu da kai, hasali ma an yi lokacin da babu mutanen da ka tsana a ƙasar Duma sama da mu." Sarkin yaƙi ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Haƙiƙa Suduf, kana da gaskiya, amma ka sani, babu wani sarkin yaƙi da zai so a zo ƙasarsa da yaƙi, Domin hakan tawaye ne, ƙasƙanci ne. Tabbas idan na bari sarkin yaƙin ƙasar Sin ya zo har yankina, masarautata, kuma ya karɓi zinariya salin alin, to duniya za ta yi min dariya. Sai ya ɗaga murya ya ce, "Ni kuma sam ba zan bari hakan ta faru ba." Asifu ya ce da sarkin yaƙi, "To yanzu me kake nufi?" Sarkin yaƙi ya ce, "Na zo ne mu ƙulla cinikin mutuwa. Lallai so nake na zo muku da dillalin mutuwa. Lallai idan mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka cire tsoro, muka tunkari mutuwa gaba da gaba, to ita ma sai ta ji tsoronmu." Asifu ya ce, "Ni ne farkon wanda zai maka mubaya'a, lallai ina tare da kai." To tun da yaro ya ba da haɗin kai, waye zai ki? Baki ɗaya suka yi mubaya'a. A take sarkin yaƙi ya ce, "Ku sani, kun kasance ba kwa da jarumta kuma ba ku iya yaƙi ba, to amma akwai horo na tafi da kanka. Lallai zan ba ku horon yaƙi na sa'o'i 5 kafin shigar dare." Lokacin da sarki Musluhu zai miƙa ma sarkin yaƙin ƙasar Sin zinariya da mahaifiyarta, lallai sai kun samu ƙarfin jiki da ƙwarin zuciyar da za ku iya fuskantar mazajen duniya. Take ya fara ba su horon yaƙi, cikin sa'a 3 ya gama fahimtar cewa Asifu ba ƙaramin jarumi ba ne, kawai dai rashin horo ne. A cikin ragowar sa'a 2 kuma ya koya musu harba baka da kwari ta yadda za su farmaki maƙiya daga nesa. Rana ta gushe, duhun dare ya shiga, sai da mutane suka gama kaiwa da komowa suka shige gidajensu domin bacci. To a sannan ne Sarki Musluhu da dakarunsa suka fito da zinariya da mahaifiyarta domin miƙa ta ga sarkin yaƙi Shaun, wanda tuni shi da dakarunsa sun yi dafifi a ƙofar garin Duma suna jiran isowar Sarki Musluhu. Lokacin da ƙofa ta buɗe, dakarun da sarki ya turo suka yo waje da zummar miƙa zinariya. To a sannan ne balbalin bala'i ya sauko musu, ruwan kibbau masu ci da wuta suka shiga sauka ko ta ko'ina kamar ruwan sama. Take dakarun kowane ɓangare suka yi kururuwa gami da kiɗimewa, inda mutanen ƙasar Sin suka ɗauka mutanen ƙasar Duma sun munafunce su ne, ai sai kawai suka afka musu da yaƙi. Nan fa kasuwar yaƙi ya kama, annobar mutuwa ta riƙa zarya tana wabce masu gajeren kwana. Kwatsam sai 'yan uwa 12 gami da sarkin yaƙi Marwan su ma suka tsunduma a cikin filin yaƙi. Guri ya ƙara ɗamewa, tabbas an sha fama kuma an yi gwagwarmaya, inda Asifu ne ya ƙwaci zinariya da mahaifiyarta. Ko da ya tabbatar 'yan uwansa ta zo hannunsa, sai ya ɗaga murya ya yi wani yare wanda sarkin yaƙi ne ya shirya musu cewa duk lokacin da aka yi wannan yare to su yi kudu, domin akwai wata ƙofar sirri da za su silale su bar garin su yanki daji. Haka kuwa aka yi, ko da suka ji wannan yare baki ɗaya sai suka silale a filin yaƙi, inda suka bar dakarun ƙasar Sin da na ƙasar Duma na ta kashe kawunansu. Su kuwa sarkin yaƙi Marwan sun yi nisa a cikin duhun dare, sai da suka yi nisa suka kutsa suka ga babbansu, suka kasa su ga babbansu haka. Sanda suka yi nisa sannan suka ga ba babbansu, haka kuma babu na shidansu. Tun kafin a yi bincike sarkin yaƙi ya ce sun mutu kuma a idona aka kashe su a can ƙasar Duma kuwa. Mayaƙa sun shiga hankalinsu sun gane sun faɗa tarkon yaƙi ne. Ko da rundunar Sarki Musluhu da rundunar sarkin yaƙi Shaun suka fahimci cewa su isu ne suke yaƙar junansu, sai suka dakata da yaƙi, suka fara neman zinariya da mahaifiyarta danƙari. Ai sai aka neme su aka rasa. Sarki Musluhu da sarkin yaƙi suka taƙarƙare suka kwarara ihu mai ruɗe mazaje a filin yaƙi. Sarkin yaƙi John ya nuna Sarki Masluhu ya ce, "Ƙarya ne kake yi munafuki, mu ne za ka yaudara gami da cin amana? Lallai ka sani kana da zaɓi guda biyu, Ko dai ka fito mana da Zinariya da mahaifiyarta, ko kuma mu baje ƙasarka, mu kakkashe jama'arka, mu kame matayenku a matsayin bayi. Sarki Musluhu ya ce, Ya kai sarkin yaƙi, lallai ka sani, sam bana da masaniya a kan wannan harin na samame da aka kawo mana, amma ina zargin 'yar uwar matata da kuma sarkin yaƙi na Marwan. Sarkin yaƙi John ya daka ma Sarki Masluhu tsawa, ya sanya hannu a cikin jakarsa, ya ciro wani madubin tsafi ya shafe shi, gami da ambaton wasu kalamai daga kalaman tsafi. Kawai sai ga sarkin yaƙi Marwan suna ta sheƙa gudu a dokar daji tamkar za su tashi sama. Suna wannan gudu ne sun sa Zinariya da mahaifiyarta Lazira a tsakiya. Wannan shiri ne na tabbatar da kariya kuma tsari ne na ko a mutu ko a rai. Ko da sarkin yaƙi John ya ga halin da ke faruwa, sai ya kwarara ihu ya ce da dakarunsa, Ya ku taron mazaje, lallai aiki ya same mu. Domin a halin yanzu sarkin yaƙi Marwan da ya sace Zinariya da mahaifiyarta sun ɗauki hanyar dajin Safara. Lallai babu buƙatar su kai wannan shu'umin dajin domin komai zai iya faruwa. Kawai sai ya saki linzamin dokinsa ya yi daji a guje, dakaru suka bi shi a baya. Al'amarin sarkin yaƙi Marwan da 'yar uwan Zinariya kuwa sai da gari ya waye yamma ta yi, duhun dare ya shiga, amma gudu suke runtumawa babu alamar tsayawa. Gari ya daɗa wayewa, ko da rana ta take sai sarkin yaƙi Marwan ya fahimci cewa 'yan uwan Azira sun fara gajiya, yunwa ta kama su har suna neman fita a hayyacinsu. Sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, su ma suka tsaya domin su ci abinci. Bayan sun farauto abin da za su ci, sai suka tashi wuta, suka gasa, suka ci suka ƙoshi, kamar jiransu ake su gama. Kawai ai sai suka ji an rabka ihu gami da tsawa mai tsananin ƙarfi. Rana ta gushe, duhu ya mamaye ko'ina. Hankalinsu ya tashi, baki ɗayansu suka mimmiƙe gami da zare makamai suna zazzare ido a cikin duhu. Can aka ƙara kwarara ihu gami da tsawa, take duhun ya gushe, haske ya mamaye ko'ina. Kawai sai suka yi arba da wata makekiyar runduna ta mayaƙa kimanin mazaje 10,000 danƙari. Nan fa aka fara kallon kallo, sai wata mace daga cikin wannan runduna ta fuskanci sarkin yaƙi Marwan ta daka musu tsawa ta ce, Ya ku taron malalata, ni Sarauniya Murdiya, ina muku nasiha da ku bani Zinariya da mahaifiyarta Azira, in kuka yi hakan, to shi ne za ku tsira daga gaɓar mutuwa. Kai! Sarkin yaƙi Marwan ya daka wa Sarauniya Murdiya tsawa ya ce, Lallai kin yi kuskure da kike tsammanin za ki raba mu da gimbiyarmu Zinariya. Tabbas ita ɗin tamkar jinin jikinmu ce. Lallai za ki iya raba mu da ita, amma bayan kin kashe mu baki ɗaya, wanda hakan kuma ba zai yiwu ba. Ran Sarauniya Murdiya ya ɓaci, ta yi tsawa gami da ba da umarni da afka musu baki ɗaya. Ho ho! Nan fa dakarun suka yi kan Sarki Marwan, nan fa suka kacame da yaƙi. Masifa ta auku, sarkin yaƙi Marwan ya sha mamaki ganin inda 'yan uwan Azira suka ture gami da jan daga, sai kashe maƙiya suke yi tamkar manyan jarumai. Sai shi ma ya buɗe wa maƙiya balbalin bala'i tamkar wutan daji, haka suke kashe dakarun Sarauniya Murdiya. Hankalinta ya tashi, ta daka mutanenta tsawa gami da cewa, Ya ku dakaruna, lallai ruwa da wuta, ababen bauta a gare mu za su yi fushi da ku. A ce malalata mazaje guda 10 da jarumi ɗaya su ne suke yunƙurin cin galaba a gare ku. Tabbas matuƙar aka yi galaba a kanku, to kuwa tsinuwa da la'anta ta za ta tabbata a gare ku daga wuta ma'abociya ruruwa. Tarkashi. Ai sai dakarun Sarauniya Murdiya suka fusata gami da azama, suka buɗe wutar balbalin bala'i da masifa har suka yi nasarar kashe mutum biyu daga cikin 'yan uwan Zinariya. Su kuma shauran mutum takwas turkashi, ai sai sarkin yaƙi Marwan ya kwarara ihu ya shiga cikin maƙiya yana kashe su tamkar mai kisan ƙwari a gona, yana kisa yana cewa, Ya ku 'yan uwa takwas, da ku 12 ne, kun rasa 'yan uwanku mutum biyu a cikin birni, sannan ga shi kun ƙara rasa rayukan mutum biyu.
Lallai matuƙar kuka sake za ku mutu a banza, tabbas in kuna so ku kare rayuwar zinariya sai kun dage, sai kun yi koyi da jaruman ƙasar Askandariya. Tabɗijam! Wani ƙarfi da jarumta ya motsa a sassan jikinsu. Suka kwarara ihu suka farma maƙiya da sara da suka da gargaza, nan fa lissafi ya canza. Duk inda 'yan uwan nan suka gilma sai ka ga gawawwaki na zuba tamkar ruwan sama. Dole Asifu ya fusata ya riƙa wani irin yaƙi yana datse kawunan mazaje gami da feɗe tumbinsu. Tabɗi! To kanwan naƙi. Ko da Sarauniya Murdiya ta ga cewa lallai idan aka ci gaba da wannan yaƙi, lallai za ta rasa jama'arta baki ɗaya. Sai ta saɓi wasu kalaman tsafi game da surƙulle, kawai sai aka kwaɗaɗa wani ihu gami da tsawa, take hasken rana ya ƙara gushewa, duhu ya ƙara mamaye daji. Sarkin yaƙi ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku jama'ata, lallai mu kasance cikin shiri da shirin mai da martani. Ko da iska ta gifto kusa da kai, to ka kafta mata sara." Tab! Kowa ya kasance cikin shiri, domin kuwa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Dakar Dillalin Mutuwa, littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.